أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. ‘Yan uwa, barkanmu da sallah, barkanmu da sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadojinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin ‘yantattu wanda aka ‘yanta, wanda aka gafarta mawa shekara 2 masu zuwa da kuma waɗanda suka gabata. A jiya ne aka gabatar da azumi na Arfa, wanda bayin Allah suna can malayin a ƙasar Saudi Arabia suka gabatar da tsayuwa ta Arfa. Ya ‘yan uwana masu daraja, waɗannan kwanaki da aka yi ibada, mu ci gaba da tawassuli da su a wajen Allah subhanahu wa ta'ala domin ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi da kuma ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kange mu, ya kare mu daga shirka da bid'a da kuma abubuwan da kaje kazo. Allah, kai ne mai juya zukata, ka juyar da zukatanmu akan aikin alkhairi, ka juyar da zukatanmu a wajen ɗa'a gare ka, ya Allah. Allah, kai mana haka. Ya ‘yan uwana masu daraja, zan yi nasiha ne a kaina da kanku a bisa wannan rana mai daraja mai girma, ta yadda za a yi amfani da ita wajen gode wa Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya wayi da gari ya ganka ka ganka, ya yi maka rahama, ya yi maka buɗi, ya yi maka daraja. Ka buɗe idonka da safe ka tafi sallar idi. A yau ɗin nan wasu da suka buɗe idonsu ba su buɗe idonsu ba sai a cikin ƙabari. Amma kai Allah ya raya ka, la'alla ya baka abinci, la'alla ma har ya baka ragon da ka yanka. A daidai lokacin da wasu suna nan su ƙwaya ɗaya ta shinkafa da za su dafa a gidansu babu, malmala tuwo ɗaya wadda za su ci a gidansu babu. Amma kai Allah ya wadata ka, ya azurta ka, ya baka abinci, ya baka sutura, ya baka sutura, sannan har ya baka rago ka yanka ko kaji ka yanka ka ci. Wannan ya zama dole ka gode wa Allah a wannan ni'imar da ya maka. Allah yana mana wannan ne domin ba wai abubuwan da muke yi shi zai amfana da su ba, a'a, kai za ka amfana, amfanin kanka zai dawo. Allah bai buƙatar naman ku, bai buƙatar abincin ku, bai buƙatar komi naku. Abin da Allah kawai yake buƙata a wajen ku shine ibada, ibada kuma tsarkakakkiyar ibada. Ya ƴan uwa, kar ku yi ibada da molanka, ku je makaranta ku yi karatu, ku san yadda ake bauta ma Allah, domin in baka san Allah ba za ka iya bauta masa ba. Allah ka karɓa mana ibadojinmu da muka yi a wannan kwanaki, ka gafarta mana laifukanmu. Muna muku barka da sallah. Ma'as.